Kai, amma Mitu Maman Pele, lalle Mitu, Allah shirye ka. Allah shirye ka, ai babu gemage irin ka. Billahi la ilaha illa huwa, Alman zo washa ne yake magana daga Saudiya. Eh, babu gemage irin ka. Kuma abin da ka faɗi akan waɗannan mutane ƙarya kai musu. Yanzu ai kai mawaƙi ne. Kai mawaƙi ne ɗan maba. Eh, a waƙar da kake ai ka riga ka san Rara babu kuɗin da za a bashi akan ya zo ya magana. Kuma Rara taɓa shi akai. Rara taɓa shi akai. Eh, taɓa shi akai. Yau an taɓa gwamnatinsa da yayi magana shekara guda da kusan wata nawa aka yi. Ka taɓa jin kansa? Ai taɓo shi kuka yi. Da kuka taɓo shi ya zo ya kare gwamnatinsa. Kuma ba shi kaɗai ba. Kana kiran mutane karan farautar Yahudawa, kai karan farautar me? Ita Maman Pele. Eh, gaskiya Allah shi kyauta kawai. Kai kana ganin wani abun ba zai wuce ba ko? To wannan abu zai wuce. Kuma za mu ganka ka zo kana el murya. Wai kai har kai kake magana cewa wai shugabanninmu na siyasa ta Nijar wai kake faɗin cewa azzalumai ne. Kai wai da kanka kai. Ya mai mahaukaci ne zai ɗau wannan batun naka. Duk mai hankali ba wawa ba, wallahi ba zai ɗau wannan magana taka ba. Kai haba haba da Allah da Annabi, Mitu Maman Pele, a riƙa sanin abin da ake da Allah. Wata maganar ingiya ta kwaɗayi ta kama ka, an baka kuɗi ka saka wani tene, ni ban sani ma kai soja ne kenan. Ban sani ba washe washe aka baka kaki ka je kai training. Ni dai na san kai civil ne, ba soja ba ne kai. Ban sani ba amma wace aka ɗauka ka ka daina waƙa aka ɗauke ka zama soja. Kai mai gidan gala wa'inda duk wani daga Najeriya in ya tsallako ku ne suke tamaka da ku ku sarke su. Tai. Kuma laifi ne. Laifi ne ɗan Nijar ya je Najeriya a ƙarƙashin wani aje gwamnatinsa in za a iya baka dama ta kwangila ka zo Nijar da ita a more. Laifi ne ba laifi ba ne? Laifi ne idan ɗan Najeriya in ya kama wa gwamnati ta zo a zo ya samu kwangilar da zai kai ƙasarsa da wani abin a more, laifi ne? Nake ganin ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Mu yi Maman Pele, wannan abin da kuke gani na su Cani zai wuce. Na rantse da Allah sai ya wuce. Saboda mun ga na Kunce ya wuce, mun ga na Diori Hamani ya wuce, mun ga na Ba'are Mai Nasara ya wuce. Su ma wannan nasu zai wuce. Kuma za mu ganka lokacin da demokaradiyya za ta dawo. Za mu ga yadda za mu ga idanunka. Amma da ke kai ba ka da kunya, za ka iya fitowa ka zo kana wani kwanto-kwanto, kana mutane ɗiban albarka. Kaga kai Miti Maman Pele, Maryam yar sarkin Abzin, dukkan ku ba ku san lamba takalman ku wallahi. Wallahi ba ku san lamba takalman ku ba. Kuma wannan abu zai wuce, kuma wannan bokal ɗin da ne na rantse muku da Allah sai kun ji kunya. Billahi alazim huwa rahman. Sai kun ji kunya. Amma da ke ina ganin idanunku marasa kunya ne ku. Ma baka isa ka zo ka ce wa wai shugabanninmu wai na demokaradiyya wai yan amshin satan Yahudawa ko Turawa, su wa'innan kin yan meye da kuke tamaka da Rasha kake duk da baka ka Rashan ba, zan jona da kai. Ita Rasha menene? Rasha ma Turawa ne kuma yan demokaradiyya ne su ma. Tunda ai ba gidan sarki ba ne. Zaɓe ake yi a hau, ya danganta da zaɓen wani iri ne. Ka gani? Kenan ba bambanci. Wannan Faransa ce da Amerika watakila kuke zargin suna bi. Ku kuma wayannan wanda kuke bi suna zargin ga Rasha suke bi. To, menene take dai ja ya tafi ja ya dawo ne? Ba kun zo a baku kuɗi ku zo kuna zagin mutane wai kuna cewa wasu 'yan Nijar sun tsallake. Kun yi da 'yan Nijar ne? Ku da kuka karɓe musu takarda ta zaman ƙasa ku kira su 'yan Nijar? Ai kun kore su daga Nijar. Kenan duk abin da suka ga dama sai su yi. Makakku kawai kun je kun samu wanda bai san abin da yake ba kuna ziga shi yana ta ƙara ruguzar da ƙasa. To wallahi ni na san Mitu Maman Pele wannan abin da ka gai na san ƙarya kake yi. Na rantsi da Allah na sani. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Kun saka mutane a gaba kuna ziga su suna halakar da ƙasa. Fitinannu kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Suleiman. To, ka leƙo kai ma kenan ko? To ai nake ga Malam Suleiman ku ne kuke da son rai. Yanzu ka ga misali wannan bawan Allah mai dalili. Tun da aka yi wannan abin harkokin da yake gabansa yake yi. Ba ka taɓa ji mai dalili ya maida wani raddi ba. Ba abin da ba a yi ba akan mai dalili, har waƙa an wa mai dalili.
Manyan ku kuja-guja. Waya ke ca mai dalili mai tallar ruwa, mai dalili baya da takarda ko tabak. Ai duk mai hankali. Ba wai ka faɗa ka ce kai ne malam ba a gane malami ne. A'a, aiki a aikace ake gane waye kai. Kaga wanda yake nuna ku yanzu kidahuman jahilai ne. Mai hujjata? Yanzu ga nan mabiyinku wanda kuke buga mashi kyankyani yana jin daɗi. Kan ya barranta wa wani, ya yi da'awar bokanci, yana ra'ayin bokaye, yana godiya bokaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yana da kyau ku bi ta bayan fage ku nuna masa illa. Duk yanda ka saba wani kuka saba juna, to kada ka yadda ka bi bayan bokaye. Boka tsinanne ne, bokaye kuma makaryata ne. Wannan shine abin da ni zan gaya muku. Amma mai dalili ai yayi tashi yayi tarago. Eh, yayi tashi yayi tarago. Wannan shine abin da zan gaya muku. Ko bokayen ku ga sun tabbata makaryata ne. Eh, sun tabbata makaryata ne. Ko da ke suna can suna ƙoƙarin su. Ga dai mun ka juma'a, daga juma'a ne da awa na haddada su. Eh, na keta haddi a kansu. In dai bokancin ƙarya ne su za su iya taimakon Cani, to kar su bar in ka juma'a. To gashi yau garin ya waye na ka juma'a. To amma duk da lokaci bai cika ba tukuna. Eh, tunda bayan sallar isha'i ne. In Allah yadda suna nan suna ƙoƙarin su, kakku yadda in kai bayan sallar isha'i. In na kai wallahi makaryata kuke. Ba za ku iya tura wannan randanonin da kuke ce in kun tura su ma babu inda za su je su. Ƙarya ne ma ba su dama. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Aljani daban, bil adama daban. Eh, wani baya iya sarrafawa illa ta hanyar tsafe-tsafe. To mutumar da za ku ƙasa da za ku turawa, idan akwai Allah a wurin, aljani ya isa. Abinda ɗan adam bai yi ba aljani ya isa yi shi. Mahaukata jahilai kawai da ƙiƙai.